An yanke hukuncin ne a garin Damaturu wa wani Umar Alhaji Mustapha, inda kotu ta yanke mishi hukuncin shekaru 25 a gidan yari bisa samunsa da laifin aikata fyaɗe da kuma lalata ɗiyarsa 'yar shekaru 18 mai suna Fatima. Mai shari'a Muhammad Bilyaminu da ke kotun majistire ya yanke hukuncin ne bisa yadda da shari'a ta yi da tanade-tanade da ke cikin shari'a na sashi na 390 da na 283 na kundin laifuffuka da masu gabatar da ƙara suka gabatar da su a gabanta. Bisa ga hujjan shaidu, alkalin ya bayyana cewa wani sufeton 'yan sanda ya tabbatar da cewa Umar ya yi lalata da 'yarsa a lokuta da dama ba tare da amincewarta ba, wanda hakan ya yi sanadiyar yi mata ciki, amma yaron ya mutu bayan haifuwarsa. Mai gabatar da karar ya ƙara bayyana cewa Umar ya baiwa diyarsa naira 25,000 domin ta zubar da cikin, amma ta ƙi amincewa da shi. A ƙarshe alƙalin kotun Muhammad Bilyaminu ya yanke wa mai laifin hukuncin ɗaurin shekaru 5 tare da taron naira 5,000 bisa laifin lalata, da kuma shekaru 20 kan laifin fyaɗe da tarar naira 10,000, abinda ya mai da hukuncin zuwa ɗaurin shekaru 25 da tarar naira 15,000. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Baba Idris, ƙwaryar Ƙira.